Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan sanata mai suna Ni da Yaya Arman. Kashi na ɗaya na marubuciya Hajara El Sadiq, wanda ni Mama ne zan rinka karanto muku. Garin Kano, Nasarawa Kwatas. Sai kake jin unguwar ta shiru kasancewar ranar da ta kwalle. Kowa yana gida, kowa yana cikin gida. Unguwa ce ta 'yan gawi, yawancin masu kuɗi sun fi zama a unguwar. Gidaje ne na alfarma. Wani tafkeken gida mai matuƙar kyau da tsaruwa da ko girma na ban mamaki. Ɗin gidan shi kanshi zai ɗauki sama da mota 15. Gidan gida biyu ne, na kusa da shi shi ma yana da kyau daidai misali. Shi ma da gate ɗin shi, amma kuma akwai ƙofa wacce daga cikin gidan zaka ɓulla ɗaya gidan ba tare da ka sha wahalar zagayawa waje ba. Zaune take tana guga, tana yi tana jin tsaki. Ina da ke zaune tana tauna goro, ta ce da yake uban wani ya saka ki gugar, za ki zauna tun ɗazu kina yi wa mutane tsaki, aikin birin ji tusa. Ara da take cike dama cike take da jaraba ta jiyo ta ce wake ina ruwanki da ni ne? Dan neman tashin hankali irin naki, magana ne miki ne? Sai an yi miki magana ki ce an yi miki rashin kunya, ki je ki haɗa mutum da abba. Ni ki barin da gajiya da ta dame ni. Ka ji mara kunya ko to da ruwa na don ubanki. Yarinya mai kama da aljunu. Figai fige da ke kamar kaza amma sai rashin arziki cike da cikinki. Saki ta zata da cire ayan gugan ta miƙe tana haɗa kayan gugar. Ta ce kin dai kusa mutuwa mu huta. In na cike da masifa ta ɗauki fulo da ke kusa da ita ta jefa mata. Ta ce uwarki Rahama ce za ta mutu. Da gudu Aira ce waje tana dariya don ta san yau ta taɓo inna. Dan ba abin da ta tsana irin ka ce za ta mutu. Tana fitowa tana dariya sai sannan ta ƙare mata kallo. Fara ce salfarin nata har wani yala yala yake. Doguwa ce daidai misali, sannan ba ta da kiba, siririya ce. Amma ba can ba. Tana da tsawonta. Tsawon nata ma bai wuce misali ba, kibarta ma daidai gwargwado. Tana da shaf sosai. Musamman ma hips ɗinta. Ta ko'ina dai Aira ta haɗu. Domin kuwa kyakkyawa ce ta bugawa a jarida, kuma shekarunta ba za su wuce shekaru 17 ba. Ta ɗayan ƙofar ta ta shiga cikin gidansu. Tana shiga ta hango Abba kan farar kujera sanye da gilas yana karanta jarida. Kar ɗaya wajen shi ta nufa tana murmushi ta ce Abba sani da hutawa. Cikin murya girma da dattako ya ɗago ya kalle ta da murmushi a fuskarsa. Ya ce yau wayar gidan inna. Sannan ya mai da kanshi ya ci gaba da abin da yake. Hakan ya sa ta shiga cikin gidan. Tana shiga falon ta tare da duk 'yan gidan na suna zaune. Yaran na shirin tafi, iyayen kuma na zaune suna hira. Tana shiga mami ta ce gwara da Allah ka ki, yanzu nake cewa je a kira ki. Ku yi shirin tafiya tafi. Mami fara ce ita ma sosai kamar Aira, sai dai ba sa kama sosai. Ita Aira ta ɗauko farin mahaifiyarta ne amma sak kamar abbanta. Turo baki ce ta ce dama ban zo ba wallahi. Ni na gaji duka duka yaushe na dawo daga makaranta. Ba ma wannan ba, sanin kanku ne wa miki. Ni na ɗauki hutun tafis ɗin nan gaskiya sai mun gama jarabawa. Salati mami ki ta ce ai ko baki isa ba. Ko ki tashi ki shirya ko yanzu na kira abbanki na faɗa mishi. Maro idanuwa ce nan a rayuwa ba wanda take shakka irin abba. Baya son wasa da ilimi musamman na Arabi. Hakan ya sa ta jin haushi kamar za ta kuka. Mama ce ta ce ki sauri kin ga yan uwanki har sun shirya. Ai ba a wasa da ilimi a zamanin nan dota. Bare ku da har kun yi sauka har da ce kuke. Kina ganin ita ma har kun tafi fa izifi 40. Ai kamar yau ne zaki ga kun haɗe. To ma bari na je na sa kaya, amma da ba zan koma ba. Domin kuwa na taɓo ina tana can tana ta faɗa. Murmushi mama ce ta ce ai ke da inna ba a shiga tsakaninku. Mami ko tana ta shiga ciki mata wasu a nan. Tana shiga ɗakin ta tarar da su amma har sun shirya. Ta ce sista dan Allah ara min kayan ki in sa. Tana saka hijabi ta ce ke ina naki? Cike da masifa ta ce to ina ruwanki da nawa? Ko dan na ce ki ara min kayan ki shine zaki faɗa min magana. Amma ce ta ce Allah ya wuci zuciyarki, ki ɗaga loka ki ɗauka kin ci sa a goge suke. Ummi da ke gefe tana chatin tsaki da za ta ce ke dai an yi sokuwa wallahi. Idan ni ce sai dai ta mutu amma ba zan taɓa bata kayana ba.
Gashi na ai ta bi ta raina ki, sai ka ce ita ce yayar taki. Tsaki Ara ta ja jin abin da Ummi ta ce, ta ce, "To ke ina ruwanki shiga a harkar da ba taki ba? Ki har kin isa ki shiga tsakanina da amma ki daina shiga sabgan mu." Ta faɗa tana sanya kayan da ta ɗauko. Dariya ita ma amma ta ce, "Ai shi ne, ko ina ruwanta da shiga tsakanin mu?" Ta bai baki Ummi ce, dan dama ta san ba shiga tsakanin su. Sannan idan ta biyo a da tsaf za ta yi mata rashin kunya, ya sanya Ummi jan bakinta. Ta yi shiru ta ci gaba da chatting ɗinta. Bayan sun dawo da daddare, ɗakin Inna ta shiga, tana shiga ta fara balbale ta da faɗa. Akwa banza ta yi da ita. Ganin abin ya fara yawa ya sanya ta tayi ta shiga bedroom ɗinta, ta ɗauko wasu manya-manyan chocolate guda biyu. Ta kalle na ta ce, "In dai kina so in baki, to wallahi sai kin bar faɗan nan." Ai tuni Inna ta fara washe baki ta ce, "A to 'yan lele. Dama akwai zumar tura wannan a gidan nan amma baki bani ba." Dariya ya rake ta da miƙa mata ta ce, "Ai faɗan ki yasa bana baki." Amsa Inna ta tana washe baki, ta ɗaga ta fara shahar wani limshe ido take. Aya ce kasa da murya ta ce, "Ai Hajiya Inna, sai kin yi shekaru irin na dabino. Ke da mutuwa ta yi nan kin yi can. Yanzu don Allah mai ina wayar ki zaki ara mun? Yanzu zan maido miki. Ke kaɗai Allah ya miki, ke kaɗai dai Allah ya miki albarka yarinyar nan, duk a 'ya'yan Abubakar ke kika fita zakka, duk kin fi su hali mai kyau. Ba kya son mutu." Sannan ta ciro wayar ta ɗan fitanta ta miƙa mata. Ita dai Aira dariya kawai take jin yabon da inda ke mata, kamar ba ita ce ta gama balbale ta da faɗa ba. Amma dama ta san tunda ta bata chocolate to shikenan ta rufe bakinta. Ita kuwa tashi ta shiga bedroom ɗinta, ta haye kan gado tare da rungume fulo. Jiya na Nokiyar Inna ta yi tare da danna namba domin dama tana kanta. Kira ce ta ji a kashe, ta sake kira, nan ma ta ji a kashe. Ta kira ya kai 10 amma abin da ake ce mata kenan. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Yayi na kashe ka tun jiya wayar ka a kashe, na shiga uku. Kar je wani abin ya same ka." Ta jima tana kuka tana sumbatu tana kiran namba a kashe. Domin kuwa ta yi missing ɗin shi. Ko yini ɗaya ba ta gan shi ba haka take shiga damuwa, balle kuma kwanaki da yawa. Da haka bacci ya ɗauke ta. Kowace gari su kuku ta tashi don hankalinta ba a kwance yake ba, haka ya ta je makaranta ta jarrabawa, amma hankalinta yana wani wajen daban. Cikin gidan gwamnati, ko ban faɗa ba kun san da yanda gidan gwamnati yake. Ba za a baki ba zai faɗi tsaruwar da yake da shi ba. Yau duk gidan aikace-aikace kawai ake don shirye-shiryen abinci kala-kala don tarbar tilan ɗan gwamna mai ci a yanzu da zai dawo daga London. Mahaifiyar Hajiya Fatima yau cikin farin ciki take mara misaltuwa. Don sosai ta missing ɗin ɗan nata. Misalin ƙarfe 6 na yamma jirgin su ya sauka a ƙasar Najeriya. Mahaifiyar shi da kanta suka tafi domin tarbar shi. Hankali yake sauka daga matattakalar birnin jirgin. Cikin tafiyar shi ta kasaita. Sanye yake cikin ƙananan kaya da suka yi mugun karɓar shi. Fari ne amma ba wai fari can ba, dogo mai murɗaɗɗen jiki. Yana da saje wanda shine babban abin da yake rikita 'yan mata. Kyakkyawa ne sosai, ga hutu da ya zauna a jikinsa. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka san yana cikin tsananin farin ciki. Runguma juna suka shi da mahaifiyar shi cike da son juna da kewar juna. Suka koma gida suna hirar su ta da uwa. Ko da suka isa gida bai yi mamakin tarbar da ya samu ba. Don ko da kwana ɗaya ne ya yi a tafiya to haka ake mishi. Bayan yawan kaya sake shirya wuta, mahaifiyar shi da kanta ta dinga ciyar da shi. Kamar wani yaro, shi kuma sai shagwaba yake mata kamar zai yi kuka. "Momi, na koshi, please bana haka, ciki na cike yake." Momi ce ta ƙara ɗauko wani spoon ɗin ta ce, "Haba son, ba fa ka ci da yawa ba, na san a can ba wani abinci kake ci sosai ba. Buɗe bakinka ka ci." Buɗe bakin ya cinye. Murmushi kawai ya haka da ƙyar har ya cinye wanda ta bashi, domin shi ba mutum ne mai yawan son cin abinci ba. Yana gama ya miƙe tare da kallon Momi ya ce, "Momi, zan ɗan fita, please karki hana." "Haba son, ko fa huta ba kai ba, daga dawowarka zaka ce zaka fita?" Cike da shagwaba ya ce, "Momi, ba jimawa zan yi ba, yanzu zan dawo." "To ba za ka bari sai ka ƙara hutawa ba?" "Momi, please," ya faɗa yana haɗe hannayensa. "To shikenan, Allah ya kiyaye ka, kula mun da kanka kuma kar ka jima." "Na gode Momi, yanzu nan zan dawo." Direba kaɗai ne ya tuƙa shi don baya son yawo da security. Wannan karan ma ya yi kyau sai baza ƙamshi yake dan shigar da ya yi Ta yanzu ma ta fi ta ɗazu karɓar shi. Ara suna da zaune a falo inna, a falon inna ita da su amma Haidar sai Ummi duk suna shan labari wajen yana sai kwasar dariya suke. Banda Aira ta jungum dan yau ko abincin kirki bata ci ba. Jin kwankwasa ƙofa suka Haidar ne ya tashi ya je ya buɗe. Aira da hankalinta na kan ƙofa, ganin mai shigowa ne ya sanya ta miƙawa. Ya sanya ta miƙewa a matuƙar ruɗe. Ba ƙaramin surprise ɗin ta yi ba, shi ma tsaye yana kare mata kallo. Sanye take cikin wasu ƙananan kaya, riga da siket. Ja da baki, kanta ko ɗan kwali babu, sai gashin da ta yi fakin. Sosai ya ga ta ƙare mishi kyau da girma a ɗan kwanakin da ya bai ganta ba. Murmushi kawai yake sakar mata. Ai ba ta san lokacin da ta ruga a guje ba tare da rungume shi. Farin cikin da take ciki ta ma kasa misalta shi da komai, kawai sai ta fashe da kuka. Cike da shagwaba ta fara magana, "Haba mai yaya, me yasa ka kashe wayarka? Tsawon sati 2 kenan ina kira." Dan bubbuga bayan ta yayi cikin sigar lallashi ya ce, "Ki yi haƙuri my cutie. Ban san zaki tashi hankalinki haka ba, da ban yi miki haka ba. Na yi niyyar baki mamaki ne shi yasa." Sakin shi ta tare da turo baki ta ce, "Haba mai yaya, ni na yi fushi tunda da gangan kai min haka." Turo baki ta koma kan kujera ta zauna. Ita ala dole ta yi fushi. Murmushi ya tare da binta don ya san ya taɓo yar rigimar tashi. "Ki yi haƙuri my cutie, ba zan sake ba, kin san fa duk saboda na ganki na da. Ki yi haƙuri. Ki janye fushin nan, kin ji little?" Turo baki gaba ta ce, "Ni ba zan haƙura ba." Kamar zai kuka ya ce, "To bari na koma can." Juyawa ta cikin siga shagwaba ta ce, "Na yi missing ɗin naka shine zaka ce zaka koma ko?" Ta faɗa tana aika mishi hararar wasa. Za ku ce hancin ta ya ce, "Ni ma ina yi kewarki. Ki yi haƙuri da abin da ya faru." "To ai na haƙura, kar ka sake." Murmushinsa mai tsada ya saka mata ya ce, "Insha Allah ba zan sake ba. Ki mu ɗan murmushi na gani mana, kin fi kyau idan kika yi murmushi." Dariya ta tare da rufe fuska. Ta kwantar da kanta a sama kafaɗar shi. Sai sannan ya ajiye zuciya ce, "Da fatan na same ki lafiya." Gyaɗa mushi kai ce ta ce, "Alhamdulillah, sai dai rashin lafiyar kewarka. Kuma yanzu na warke. Ina fatan ka da lafiya, ya hanya?" Murmushi ya ce, "Ni ma lafiya na da, sai dai cutar kewarki, kuma yanzu na warke." Ya faɗa yana ɗago fuskarta. "Kin ga yadda kika ƙara girma kuwa fi? Kin ga yadda kika ƙara girma kuwa cutie? Me sirrin, ko dai na wani abun take baki ne?" Dariya ce tare da ƙara rufe fuskar ta ce, "Kai yaya, a kai ne ka ƙara girma." Tsinkayen murya inna suka ta ce, "To fa, jarabar ta dawo, yanzu a fara mana manna manna a ɗaki tare da taɓe-taɓe." Ta ƙarasa faɗa tana jin tsaki. Dariya duka suka yi banda Arman da bai fiye dariya ba. Murmushi kawai ya ce, "Haba yar tsohuwa, daga zuwa na ba ko san da zuwa, ko kusan da zuwa baki wa angon naki ba za ki fara halin ko?" Taɓe baki dai ta ce, "A kai kasuwa in dai kai ne, sannan da ka shigo ai ko gaishe ni ba kai ba. Ma ka ganna a wajen ba, ka tafi wajen fitsararriyar yan lelan naka." Murmushi yana kallon Aira yadda take aika da ina rara. Ya ce, "Afuwa na Hajjaji, ni na isa na kyala uwar gida ran gida. Allah ya wuci zuciyarki, ranki ya daɗe, ki yi shekaru irin na dabino." Lokaci guda na ta saki rai ta ce, "Sannu da zuwa Mujahid. Ya ƙasar Turawan, an da lafiya?" "Lafiya kalau, na fatan mun same ku lafiya." Sa'an ma ne da suka gaishe shi ya amsa a taƙaice. Ba su damu ba saboda dama sun san duk gidan nan ba wanda yake sakewa su yi doguwar magana idan ba Aira ba. Aira ce ta ce, "Ya ka rabu da inna, neman fitina ne kawai irin nata. Kaga tashi mu fita na baka labarin abubuwan da aka yi da baka nan." Ta faɗa tana miƙewa tare da kama hannun shi. Suka yi farfajiyar gidan. Suna jin inna na faɗa amma suka ƙyale ta. Sun jima a waje suna ta hira, ta ba shi labari sosai da na dariya da kuma na ban tausayi. Na dariya aka yi dariya ita ma har aka yi magarba suna nan sai da momi ta kira shi. Hakan ne ya sanya shi tuna da ta ce kar ya jima, ya ce mata yanzu zai dawo. Kana Aira ya ce, "Baby, zan wuce gida, momi na kira na." Nan ta fara shagwaba, ita bata gaji da ganin shi ba. Da ƙyar samu ya lallaba ta ya tafi gida da niyyar washe gari zai dawo ya kai ta shan ice cream, kuma zai taho mata da tsarabarta. Daren ranar kuwa haka kowannen su ya kwanan cikin farin ciki. Washe gari kuwa Aira ko da ta dawo daga school Lokacin Tafiz na yi langwabewa da ta ce ba ta da lafiya, ba za ta je ba, saboda kar ya Arman ya zo a ce mishi ba ta nan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.